أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Jama'a masu kallonmu da masu saurarenmu a wannan gidan nan mai albarka, wato Al'ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan lokaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi, ya Allah Ubangiji ka biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfinmu, Allah ka iya mana. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girman Alkur'ani, dan alfarma shugaban halitta Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu saurare mu, muna yi maku barka da zuwa wannan dandalin namu na lokacin ijaba. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, wanda muka zo maku da shi a yau shine lokacin ijaba. Idan kana neman ijaba na haɗa maganin fahami, idan kana so ka haɗa maganin fahami mujarrabu mai kyau, ka yi ƙoƙari ka yi amfani da wannan lokacin. Kuma haka na idan kana so wani ya amince da wani magananka, misali idan akwai abin da kake nema a gurin wani, akwai wani taimakon da kake nema a gurinsa, kuma duk abin da kake so ka gaya masa kana so ya yarda da kai, ka yi amfani da wannan lokacin ka yi masa aiki. Insha Allah za ka samu nasara da yardan Allah. Na'am, Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kin bayanin akan wannan lokaci, in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan nan mai albarka, dan Allah a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan shirye-shiryen nan masu albarka. Na'am. Jama'a, idan kana so ka hada maganin fahimi, ko babba ko yaro, ko kana so wani ya amince da magananka, kana so ka ji ka yi masa wani magana ko akan wani zance na akan wani lamari, ko kana so ka nema taimako a gurin wani, kuma kana so ya amince da kai, duk abin da zaka gaya masa kana so ya yarda, ka yi amfani da wannan lokacin. Insha Allah ka yi aiki a kansa, insha Allah za ka samu nasara. Kuma in dai maganin fahimi ka haɗa wannan lokacin, da yarda Allah za ka samu yadda kake so. Na'am, wannan lokacin shine wato a ranar 1 ga watan 8, ranar 1 ga watan 8 shekara ta 2024, rana 1, wato 1st of August 2024, rana ɗaya shiga rana ta farko kenan, rana 1 ga watan Agusta shekara ta 2024 a Hausance kenan. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, a ƙasar Najeriya idan ka tare wannan lokacin, idan kana so ka haɗa maganin fahami na fahimta karatu kenan, ko kana so wani ya amince da maganan da zaka je masa da shi, ka yi amfani da wannan lokacin ka yi addu'a a kansa. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, duk abin da ka aiwatar Allah Ubangiji zai ba da nasara da yardan Allah. Wato a ƙasar Najeriya nasu ya fara daga ƙarfe 7 na safe, ƙarfe 7 da minti 43 na safe zuwa ƙarfe 9 da minti 44 na safe, ƙarfe 7 da minti 43 na safe zuwa ƙarfe 9 da minti 44 na safe. Insha Allah a ƙasar Najeriya a wannan lokacin da muka ambata, idan ka haɗa maganin fahimi, wato maganin karatu, kana so ka dinga fahimtar karatu, ko kana so ka haɗa wa ɗanka, ko waye kake so ka haɗa wa magani, ko kai ne kake so ka haɗa wa kanka, ka yi amfani da wannan lokacin. Kamar yadda muka faɗa, idan kana so ka je wa wani mutum da wani zance kuma kana so ya amince, ka yi addu'a kansa a wannan lokacin, insha Allah saka samu nasara. Na'am, wato a ƙasar Niger, idan kana so ka haɗa maganin fahimi, wato maganin karatu inda za a dinga gane karatu, insha Allah, ko za ka je wa wani mutum da wani zance kuma kana so ya amince da duk abin da ka gaya masa, ka yi amfani da wannan lokacin ka yi masa addu'a, insha Allah zai amince da kai kuma za ka samu nasara da yardan Allah. Na'am, A ƙasar Nijar nasu ya fara daga ƙarfe 7 da minti 55 zuwa ƙarfe 9 da minti 57 na safe kenan. Karfe 7 da minti 55 zuwa ƙarfe 9 da minti 57, wato a ƙasar Nijar. Idan ka tare wannan lokacin, ka yi wannan, ka haɗa maganin fahimi, ko kana neman wani abu a gurin wani don ya amince da kai, idan ka yi amfani da wannan lokacin za ka samu nasara da yardan Allah. Wato ƙasar Ghana, idan ya kasance kana ƙasar Ghana, ka yi ƙoƙari ka je ka tare wannan lokacin, wato dukansu rana 1 ga watan 8 shekara ta 2024 ne za a aikata wannan duka. Kar ka bar wannan lokacin ya wuce ka. A ƙasar Ghana, abin da ya fara daga ƙarfe 7 da minti 24 zuwa ƙarfe 9 da minti 18, wato a ƙasar Ghana. Idan ka haɗa duk abin da ya kumsa irin wannan abin da muka faɗa, insha Allah tabaraka wa ta'ala saka samu nasara. Wato a ƙasar Libya, idan ya kasance kana ƙasar Libya, ka yi ƙoƙari ka je ka tare wannan lokacin don yin maganin fahimi, ko idan kana neman wani abu a gurin wani, idan ka yi addu'a kinsa za ka samu nasara. Ka yi ƙoƙari ka je ka tare wannan lokacin, wato a ƙasar Libya ƙarfe 8 da minti 5 zuwa ƙarfe 10 da minti 25, ƙarfe 8 da minti 5 zuwa ƙarfe 10 da minti 25, wato ƙasar Libya kenan. Ina waɗanda suke ƙasar Cameroon? Idan ya kasance kana ƙasar Cameroon, an baka aiki, ko kai ne kake so ka yi wa waninka ko kanka na fahami, wato maganin karatu, idan baka gane karatu ko ya ɗanka baya gane karatu, ka yi ƙoƙari ka tare wannan lokaci ka haɗa masa maganin fahimi mai kyau, insha Allah za samu nasara. Kuma idan kana so ka je wa wani zance kuma kana so ya amince da zancenka, ka yi amfani da wannan lokacin, insha Allah za samu nasara. Wato a ƙasar Cameroon nasu ya fara daga ƙarfe 7 da minti 26 zuwa ƙarfe 9 da minti 24, ƙarfe 7 da minti 26 zuwa ƙarfe 9 da minti 24, insha Allah. Idan an bi wannan lokacin, an tare wannan lokacin, wato a rana 1 ga watan 8 shekara ta 2024, insha Allah za su samu nasara. To na ƙarshe, ina waɗanda suke ƙasar Benin, wato Cotonou kenan. Idan kana ƙasar Benin, wato Cotonou, kuma da wanda suke kewaye da su, insha Allah a je a tare wannan lokacin dan haɗa maganin fahimi, ko idan kana so ka je wa wani zance kuma kana so ya amince da zancenka, kana so ya amince da maganar ka kenan, insha Allah ka je ka tare wannan lokacin, wato a ƙasar Benin, wato wajajen Cotonou kenan. Abinda ya fara daga ƙarfe 8 da minti 12 na safe zuwa ƙarfe 10 da minti 10 na safe, wato waɗanda suke ƙasar Benin, wato a Cotonou, su je su tare wannan lokacin. A nan muka kawo ƙarshen wannan bayanin namu. Amma ga waɗanda baka ji mun faɗi ƙasar inda kake ciki ba, baka ji mun faɗi ƙasar ka ba, kuma kai ma kana daga cikin waɗanda suke biye-biye da mu, insha Allah tabaraka wa ta'ala, sai ka duba ƙasa inda ya fi kusanci da kai. Misali yanzu kamar irin wanda suke ƙasar Ghana, wanda suke ƙasar Abidjan, wato Cote d'Ivoire kenan, idan suka yi amfani da na Ghana yayi, domin daga Ghana, Ghana ya fi kusanci da Abidjan, wato Cote d'Ivoire, da makamancin haka. Sai ka yi, in dai ka ga ba mu faɗi ƙasar ka ba, sai ka je ka ɗau na kasan da ya fi kusanci da ƙasar ka. Ina fata an gane. Domin bambancin da ake samu a tsakanin su baya wuce minti 5, minti 10, insha Allah. Allah ban ya ba mu sa'a da nasara. Duk abin da za mu aiwatar a wannan lokacin da muka bayar, Allah Ubangiji ka sa mu dace, ya sa mana istijaba a cikinsa, dan girman Alkur'ani, dan alfarma shugaban halitta Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.